Baya nufin aibi ga ɗan adam dan an haife shi ko ya taso yana da maraici. Baya nufin na ƙasa, sai dai abu ne da ke sa mutum ya sha wahalar rayuwa ƙwarai da gaske. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa uzkuru dhikra hadimin ladzati, ku yawaita tuna wanda take ruguje jin daɗi. Ya ce almautu, wannan muku nufin mutuwa. Saboda idan aka samu mutum ya rasu namiji, to galibi karanci akan tsammanin wasu jinsin mutane biyu za su shiga wani yanayi na tagayyara, su ne matan aure da kuma ƙananan yara waɗanda suke matsayin 'ya'ya gare shi. To wannan hakan ya kasance da mutum ba aibi ba ne. Allah subhanahu wata'ala inda a ce maraici aibi ne, to da bai sanya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taso a cikin maraici ba. Domin shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taso a cikin maraici ne mafi zafi, ta yanda babu uwa babu uba. Bai san wannan ɗumin da tausayi ta mahaifiya ba, bai san wannan kariyan da taimako irin wanda mahaifi yake baiwa 'ya'yansa ba. To shi yasa Allah ɗaukin sarki a wannan gaba sai yake cewa wal yatama, ku kyautata ma waɗanda suke marayu, wal masakin da miskinai. Idan kalman al-yatim da al-miskin suka zo a cikin aya guda ɗaya, to kowanne na cin gashin kansa. Al-yatim sai ya ɗauki wancan da muka yi misali, wanda ya rasa mahaifi tun yana ƙarami ko ya rasa duka biyu ɗin. Almiskin kuma sai ya ɗauki wanda bai da wadatan abin da yake ci ko ya sha ko matsuguni, shine miskini. Wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. To wannan idan mutum ya samu, aka samu wannan, in suka haɗu kalmomi ne wanda malaman tafsir suke cewa idza ijtama'a iftaraqa wa idza iftaraqa ijtama'a. Idan sun haɗu a wuri ɗaya, an samu kalman yatim maraya, an samu kalmar miskini, to yatim yana nufin wannan wanda muka faɗa wanda ya rasa iyayensa duka biyu ko mahaifi. Sannan almiskin yana nufin wanda yake yana da iyayen amma yana cikin takura da rashi da tsanani na rayuwa. Dukkaninsu ana ɗaukansu a matsayin waɗanda ake taimakonsu saboda suna cikin rashi da kuma abin da yake na tsananin rayuwa.